وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mai girma sakataren jam'iyyar APC na jihar Zamfara, babanmu dattijo Alhaji Ibrahim Umar ɗan Malikin Birnin Magaji, mai girma uba jagoran wannan tafiya, dattijo Alhaji Musa Zubairu Nasarawa Mai Layi, Matawalla Anka, garkuwan Birnin Magaji, Baradan Shinkafi, sarkin yaƙin Nasarawa Mai Layi, shamakin Kwaran Hausa, mai girma shugaban ƙungiyar dattijai ta Matawalla and Shehi Amalgamated Mobilization Group.
Shikenan. Ah, no, haɗa, haɗa, haɗa.
Alhaji Ibrahim Mai Gandi ɗan Malikin Gidan Goga, mai girma ɗan takarar ɗan majalisar tarayya wanda zai wakilci ƙananan hukumomin Zurmi da Shinkahi, Alhaji Umar Esfa da Moriki, Baradan Moriki. Masu girma uwaye na, abokan dattijo jagoran wannan tafiya, manyan baƙinmu, shugabannin ƙungiyoyi na social media masu hidima ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara da jam'iyyar APC reshen jihar Zamfara, 'ya'yan ƙungiya mai albarka ta MZ and Velvet Media Team da shugabanninta na ƙananan hukumomi 14 da shugabanninta na zone, zonal coordinators, mai girma shugaban mata ta wannan ƙungiya Hajiya Shatu Bello MC Gusau, mai girma sakataren wannan ƙungiya Sufiyanu Rabi'u Darakta Gumi, da sauran duk wanda Allah ba ikon zuwa wannan wuri, ina muku sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zan yi amfani da wannan dama in yi muku maraba da zuwa wannan muhimmin taro wanda na tabbata ba za a tarihin siyasa ko tarihin social media na jihar Zamfara ba zai taɓa cika ba sai an sa wannan taro. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, Allah shi sa mu yi wannan taro lafiya mu ƙare lafiya. Kamar yadda mai gabatarwa yake gabatarwa cewa daga cikin bayani na zan zaƙulo wasu manuhohi da ayyukan wannan ƙungiya. Ita dai wannan ƙungiya, da farko mun ga yiwuwar mu buɗe ta ba don komi ba, don mu samu hanya wacce za a wayar wa mai daraja gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Right Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle, da biki na hidima da ɗawainiya da kuma ɗaukaka darajar matasan jihar Zamfara da yake yi. Abu na biyu, yana daga cikin makasudin kafa wannan ƙungiya domin janyo masu tu'ammuli da kafafen sada zumunta na yanar gizo, 'yan social media na jam'iyyar APC, waɗanda suke hidima ga ita wannan jam'iyya ga kuma jagoran wannan jam'iyya. Muka ga yiwuwar duk wanda ka mu'amala ko wanda ka social media yana iya gane su wane ne an ka taimaka ga hulɗar social media, kuma na iya gane su wane ne abba a taimaka ba, kuma zai iya gane su wane dace da uwayen gida, kuma zai iya gane su ma abba su da uwayen gida, kawai kwanda jari ce suka yi. Ƙananan hukumomi 14, Allah ya albarkace mu da 'yan social media waɗanda ko ba su karanci karatun jarida ba, suna da kashi 50 na experience na wannan aiki da muke yi na social media. To sai muka ga ya dace, tun da shi mai gidanmu mun dace da dattijo jagora wanda ke son kowa ya ci amfanin mu'amalar da yake yi, sai muka ga yiwuwar cewa ya dace mu janyo su waɗancan waɗanda ba su taɓa ɗanɗanon roman dimokuraɗiyya ba, ko kuma ba su san yadda ake cin moriyar siyasa ba ko social media, kawai suna yi ne saboda ra'ayi, kuma ba don ba su so su ci moriyar abun ba. Shi yasa sai muka ga ya dace mu jawo su ƙananan hukumomi 14 da muke da su jihar Zamfara gwargwado, duk da ba za mu iya jawo kowa ba, Allah shine mai gaba ɗaya. Mu jawo su, mu shigo da su cikin wannan tafiya, mu hannunta su ga dattijo sauran mazan jiya, Alhaji Musa Zubairu Nasara Mai Layi Matawallen Anka, a matsayina na mai magana da yawun shi kuma shugaban wannan ƙungiya mai albarka ta MZ Velvet Media Team, ya riƙe su, ya ɗauke su ɗiya kamar yadda ya ɗauke ni ɗa, don su ma su ɗanɗani daɗin da ake ji a cikin wannan mu'amala. Wannan shine babban makasudi na biyu wanda ya samu kafa wannan ƙungiya. Abu na uku, Kamar yadda na faɗa muku a magana ta farko cewa ita wannan ƙungiya mun kafa ta ne don maiwa mai daraja gwamna buki. Duk wanda ka siyasa Najeriya ko bai siyasa ya san babu wata jiha da gwamnati ta mai da hankali ga sha'anin matasa kamar jihar Zamfara. Kowa ya san da haka, babu mai musu akan haka. To me ya kamata su matasa su yi don su maiwa mai daraja gwamna buki? Kowa ya sani yanzu mai daraja gwamna shi ya bi matasan jihar Zamfara bashi, ba su bin shi bashi. Mahi yawa waɗanda ga social media wajen ga muna tare da manyan mataimaka na musamman ga mai daraja gwamna, wasu daraktoci manya. Kamin zuwan mai daraja gwamna, yan aka baka ai aka ce ka kawo senior special assistant na mai ƙasa da shekara 30, wallahi an baka aiki. Amma yanzu zuwan shi kowa ya sani kuma kowa ya gani, 'yan social media sun zama honorable, daga honorable SSA sai honorable SA sai na honorable DG. To sai muka ga ya dace su ma kada su tashi daga marubuta kaɗai, su zama su ma manyan manyan 'yan siyasa kamar da mai daraja gwamna ya buƙata, su zama manyan 'yan siyasa domin su riƙa mishi aiki su kai inda shi ba zai iya kaiwa ba saboda nauyin da Allah ya rataya mishi mai yawa ga kanshi. Makasudin kafa wannan ƙungiya na cikin shiga ƙananan hukumomi 14 domin ta saurari ƙorafe-ƙorafen al'umma da abin da suke buƙata domin su kawo su ga waɗanda abin ya shafa don a magance musu. Daga cikin ayyukan wannan ƙungiya, kamar yadda muka faɗa muku, mun yi zama kuma an naɗa kwamiti na musamman wanda zai kula da ayyukan jinƙai, wanda mun raɗa ma suna Jinƙai Ƙarfi Bai Jiki Ba. Insha Allah ta'ala, daga bayan wannan zama ƙungiyar za ta ci gaba da ayyukanta yadda ya kamata. Za mu shiga ƙananan hukumomi 14, za mu keɓe kwana 3 na ƙarshen mako, ranar Juma'a da ranar Asabar da kuma ranar Lahadi, domin gabatar da wasu ayyuka waɗanda za su ƙara taimakawa da tahiyar mai daraja gwamna. Na daga cikin makasudin kafa wannan ƙungiya domin haɗa kai tsakanin ƙungiyoyi na social media na jihar Zamfara. Nan inda muke, duk wanda ya ansa sunan shi yana social media a jihar Zamfara, babu wanda bai nan, babu shugaban ƙungiyar da bai nan. To wannan ma makasudi ne, an haɗu kuma an yi hira kuma an fahimci juna kuma an haɗa kai. Wannan ƙungiya yana ɗaya daga cikin dalilin ta na ƙafata don ta haɗa kan matasa masu tu'ammali da kafafen sada zumunta su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗai. Na daga cikin makasudin kafa wannan ƙungiya domin taimaka ma shi uban wannan ƙungiya, Alhaji Musa Zubairu Nasarawa Mai Layi, game da ayyukan da yake yi wanda kowa ya sani, ayyukan jinƙai da abun da kuma ya yi kama da wannan. Na daga cikin makasudin kafa wannan ƙungiya domin ta yi aiki kafaɗa da kafaɗa da jam'iyyar APC reshen jihar Zamfara. Wannan ƙungiya ƙungiya ce ta wayar da kan matasa game da ɗimbin alkhairi da ke cikin tafiyar mai daraja gwamna. Idan ban manta ba, in dattijo shugaban jagoran wannan ƙungiya ya taɓa ce mini, "Abdulkarim, ka yi haƙuri, komi na Allah ne." To kuma yanzu gashi na gani. Duk wanda a cikin wannan wuri, wasu sun tsohe ni, wasu kuma sun ni shekaru na ware wannan gwagwarmaya, amma cikin ikon Allah ta'ala yau gashi da ɗan ƙaramin tunaninmu da ɗan ƙaramar basirarmu duk mun haɗa su waje guda domin a ci a sha kuma a gode ma wannan dattijo game da ɗawainiyar da yake yi da siyasar mai daraja gwamna. Na daga cikin makasudin kafa wannan ƙungiya domin haɗa kan matasa waɗanda ba ma 'yan social media ba, su zo su haɗu ko kuma su yi kwaikwayo da ita akan abubuwan da suka yi. Daga ƙarshe ina godiya ga duk wanda ya samu damar halarta wannan wuri. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah shi mai da kowa gidan shi lafiya, Allah shi tabbatar mu da alkhairi cikin wannan tafiya. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da mai daraja gwamna a matsayin wanda zai ƙara lashe kujerar gwamnan jihar Zamfara 2023 insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah.
Manyan baƙi da sauran waɗanda ke halarta wannan taro, an saurari jawabin shugaban wannan ƙungiya ta MZ Belmar Media Team, Comrade Abdulkarim Yusuf Gusau. Ina ganin ya kamata mu ƙara ba mashi bisa ga wannan hoɓɓasa da ake gabatarwa a wannan ƙungiya. Kamar yadda muka ce,
Ƙarhi maganin ƙirya. Ko gobe da jibi, ni ina shaida akan cewa Musa Zubairu ƙarhe ne maganin ƙirya. Manya-manyan baƙi da a bisa high table, da lokaci ba zai bari in kira sunayen ku ɗaya bayan ɗaya ba, cikin girmamawa da mutuntawa da darajawa ina muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwana matasa, mata, 'yan jarida, shugabannin social media na ɓangare daban-daban, ina amfani da wannan dama in ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. APC, APC, nasara! Sulhu, sulhu! Zamfara, Zamfara! A jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda mai gabatarwa ya ce in yi jawabi akan yadda aka yi sulhu ko ta ɓangaren ɓangarora yadda aka yi sulhu, ai jawabi ya riga ya bayyana ga hili, domin idan kuka tsaya kuka duba kuka ga mutanen da a bisa wannan high table, a ce suna tare da wanda a gwamna, daga cikinsu akwai wanda kamin wannan lokacin da yawansu ba su tare da mai daraja gwamna.
Don Allah, duk wanda ba hoto yake ba da azzan yana, don Allah mu samu inda muka zauna. Mu ma masu hoton ma sai mu rage. Don Allah, duk wanda ba wani abu ya kai a tsaye ba, don Allah ya samu inda ya zauna.
Amma ya zuwa yau, Allah cikin ikon shi da iyawar shi ya sa duka an haɗe wuri ɗaya don ganin cewa mai daraja gwamna ya yi nasara ga tahiyar shi, kuma ya koma kan kujerar shi a 2023 insha Allah. Ni abu da nika kira ga mutanenmu, musamman na ɓangaren Honorable Dr. Sheikh Abdulaziz Yari Abubakar, Shatiman Zamfara, shugaba na ƙwarai, jagora na kirki, mai tausayi ga mabiya ne, cewa mu mabiyan nan nashi yana da kyau mu ɗauko wata hanya wadda ta yi daidai da irin wadda Musa Zubairu ya ɗauka. Abin da ya sa na faɗi haka, ya kamata mu yi abubuwa waɗanda su waɗanda muka isko tare da mai daraja gwamna mu ƙara masu ƙarfi, su gano cewa ƙoƙarin kuma muka yi mu anshe shi hannunsu. Domin duk gwamna, kowane irin gwamna ne kuma kowace jiha ce, yana jin daɗi ga mabiya waɗanda za su yi ƙoƙari iya ƙoƙarinsu su ga sun jawo su ga jikinsu don cimma manufashi. Ba mu rena ba ko ba mu ce a'a ba ga waɗanda mun ka isko tare da mai daraja gwamna. Mun isko su, mun san suna iya ƙoƙarinsu don ganin cewa mai daraja gwamna ya yi nasara. Amma abin da nika kira ga mutanenmu shine mu mu ci gaba da yin irin abubuwan da Musa Zubairu ya kai, domin mu ga cewa mun wuce su wurin ƙoƙarin nemo mai daraja gwamna mutane. A Musa Zubairu ba yau ba, ba jiya ba, shekaran jiya da shekaran jiya jiya da waccan shekaran jiya da shekaran jiya, duk wanda ya san Musa Zubairu ya san mutum ne mai alƙibla. Duk wanda ya san Musa Zubairu ya san mutum ne wanda bai da tsoro. Duk wanda ya san Musa Zubairu ya san Musa Zubairu mutum ne jajirtacce. Duk wanda ya san Musa Zubairu ya san Musa Zubairu in ya ce zai yi, zai yi, in bai yi, bai yi. Musa Zubairu na yin ka, yana yin ka, zai hito da dukiyar shi da lokacin shi don ganin cewa kayi nasara. Don ba zan mance ba, An yi lokacin da gwamnatin Mahmud Aliyu Shinkafi sai da an hakai mahi akasarin mutane da a ce su je su ga gwamna sun hison su je su ga Musa Zubairu. Kuma ba komi ba ne, wannan ta ta'allaka ne ga irin yadda Musa Zubairu ka ba abu ne baya don ganin mai daraja gwamna ya yi nasara. Kuma na sani aka zo aka yi hudda Abdulaziz, ni na san da Musa Zubairu ya yadda cewa zai bi Abdulaziz, mu ne makusanta wanda ko a faɗi ko ma ba a faɗi ba, mu ne makusantan Abdulaziz Yari shekara 20 da 'yan ƙwarori da sun ka wuce. Saboda haka duk wanda ya zo gidan Abdulaziz mun san kalar rawar da ya ka takawa, kuma mu mun san rawar da Musa Zubairu ya taka lokacin da ya zo wurin Abdulaziz Yari. Yau cikin iyawa Allah ga Musa Zubairu tare da mai daraja gwamna Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. Dukkan abin da za a ma Musa Zubairu zato na kirki ko nasara a siyasance, to sai an rage wani daga ciki, in dai na abin da za a yi ne don a ga cewa gwamnati ta ci nasara. Ina kira ga shugabanni wa'anda suka zo muka haɗu da gwamnati cewa don Allah mu hito mu jajirce mu yi irin yadda Musa Zubairu ya kai. In an je gida ne ya ba da 'yar sanyi, in an gamu da shi ga hanya ya ba da 'yar sanyi, in ya ji labari ya aika da 'yar sanyi. Wannan shi ka jawo jama'a, ba daɗin baki ko hauragiya ba. Musa Zubairu bai buge, ba ɗan buge ba ne. Idan zai yi abu kai tsaye ka yi nai, in bai yi bai yi. Ina kira ga mutanenmu mu zama irin Musa Zubairu, mu ji tsoron Allah, mu tsaya mu jajirce kamar yadda Dr. Abdulaziz Yari ya ce, wannan tahiya za a yi ta tsakani da Allah, wannan tahiya babu wake da shinkafa, wannan tahiya babu shinkafa da salad, wannan tahiya babu nama da kifi, abu guda aka ɗauka. Ina kira ga mutanenmu mu ɗauki haka nan, mu hito mu yi ƙoƙari, mutanen da muka isko da mai daraja gwamna mu anshe masu mai daraja gwamna ya dawo ga jikinmu. Wannan shi ya yi daidai kuma shi ya kamata su hito su yi iyakayin su, mu ma mu hito mu yi iyakayin mu, su goga mu goga. Yau dai dodo na kowa ne, yau dodo na kowa ne, ba wanda zai bugi ƙirji ya ce shi dodo nashi ne, domin sulhu an ka ce a sulhu khairan. A musulunce in ka shekara 100 cikin musulunci, yau mutum ya zo ya anshi musulunci, suna ne musulmi. In ya cika da kalmar shahada aljanna za ya kai ma, in ka cika da kalmar shahada aljanna za ka. Mun yadda da sulhu, mun yadda Matawalle akai. Muna kira ga al'ummar mu, mu zo mu bi irin yadda Musa Zubairu ya kai karna da karna, ta da ta wankin ɗan Kano mangulbi, ba wani lunke-lunke, ba wani ruhe-ruhe. Mu yi ƙoƙari mu ga abin da muka iya yi don ci gaban mai daraja gwamna da nasarar mai daraja gwamna. Muna roƙon Allah shi ba mu cikakken nasara, Allah ya saka maka da alkhairi. Su ma wa'annan yara wa'anda suka yi ƙoƙarin yin wannan a zama na walima a ci abinci don nuna farin cikin su akan huɗɗaka, to idan babu taimako ba za su yi ba. Allah shi ƙara baka ikon taimakon su, su kuma Allah shi sa su riƙe amana, domin ita ce abu mai wahala ga ɗan adam. To Allah shi ba su ikon riƙe amana. Allah ka ba mu cikakken nasara. Allah ka nuna mana 'yan majalisunmu na jiha kowannensu ya ci. Allah ka nuna mana 'yan majalisunmu na tarayya kowannensu ya ci. Allah ka nuna mana sanatocinmu kowannensu ya ci. Kuma Allah ka nuna mana ranar da za mu sake maida matar da ta zo wanka ɗakin ta, ta gama wanka za ta koma ta sake neman wasu 'ya'ya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ta ɗinke guri ɗaya, ga Matawalle ga Shehi. Kafin wannan, an saurari jawabin tsohon shugaban matasa na jam'iyyar APC, Alhaji Abdullahi Sani Azumi, kwamishinan dindindin na hukumar alhazai ta jihar Zamfara. A cikin jawabin shi mun tabbatar da cewa yanzu tafiyar nan ruguguwa ake ko kuma rigangan ake, da tsohon 'yan tafiyar da sababbin 'yan tafiyar. Ina ganin yanzu akwati za a aza a ga suwa sun kai performance. To muna nan dai, duk abin da ake jira shine 2023 a ga jam'iyyar APC ta yi shal a cikin jihar Zamfara. Tuni muna tare da Hajiya Hassana Badarawa, Hajiya Fati Musa, Hajiya Farida Umar, Hajiya Maman Fa'ika. Haka ma coordinators na Matawalle and Shehi Mobilization Groups.
A manyan shugabanni, uwayenmu, jagororinmu da ke wannan sama high table, ina muku kira zuwa wannan waje albarka. Sauran yan uwa a yan gwagwarmaya da abokananmu, ina muku barka wannan waje. A kasancewa babu isasshen lokaci, an buƙaci in tofa albarkacin baki na na minti 2 a wannan program da ake gudana. A gaskiya babu abin da za mu ce ko zan ce a wannan waje a madadinmu na shugabanni na Matawalle Media Team da MC. A wannan walima ta ƙara ba mu tabbacin cewa ikirarin da matasanmu nake yi na cewa gwamnatin jihar Zamfara ta ba su gudunmawa wadda ba a taɓa bayawa ba ga tarihi. So ikirarin da muke yi na cewa mun shirya mai da biki, wannan ƙungiya ta ƙara ba mu tabbacin cewa lallai matasan sun shirya mai da biki game da gwamna. A wannan abu alfahari ne, abun jin daɗi ne a ce yau wani yana kallon cewa gwamnati ko wani mutum ya ba shi gudunmawa, har ya ga cewa ya kamata a ce cikin abin da aka ba shi na gudunmawa, shi ma ya kamata ya ciro wani abu domin ya mai da biki. A mai girma ya yana ƙara baka tabbacin cewa wannan ƙungiya abin da ta yi yanzu ta ƙara ba tabbacin cewa wannan maganganun da matasa ke yi na cewa za su mai da biki, wannan ƙungiya ta nuna cewa suna shirye domin mai da biki ga gwamna. A kamar da muka sha gayi cewa a kullum a dukkanin society ana alfahari akan cewa matasa su ne ƙashin bayan ci gaban kowace al'umma. A sai dai matasan suna suka tara. Matashi mai ƙoƙarin ba da gudunmawa ko kuma mai ƙoƙarin kawo sauyi ga al'umma ta yi shine matashin da ake magana, wanda ake magana su ne ƙashin baya, ba matashin da zai koma gefe ya zauna ba. Hoɓɓasan matasa na shigowa siyasa da kuma shigowa al'amuran rayuwa na yau da gobe shi ke baya tabbacin cewa waɗannan matasa sun shirya domin kawo wannan ci gaban da ake tunanin su kawo. A wannan ƙungiya, kamar yadda na gani cewa mun ji daɗi ko muna godiya ko muna alfahari ga wannan hoɓɓasa da kuka yi, domin kuwa a wannan yanayi da muke ciki yanzu, ko taro ka tara na mutum biyar ka ce ka zo domin ka yaɗa manufa ta manaja gwamna ko ta gwamnati, to haka yana cewa kana shirya domin ba da ta gudunmawa ga al'umma. A da wannan nake ƙara kuma ba matasan mu tabbaci ko kuma albishir cewa jam'iyyar mu ta APC, gwamnatin mu ta Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, gwamnati ce wadda bayan ta ba da gudunmawa ga matasan, kuma shi take da ganin ta ɗauki matasan ta kai su level ɗin da ya kamata a ce matashi ya zama. Da izinin Allah ta'ala, a wannan gwamnati ko wannan ƙungiya tamu, za mu ci gaba da ganin mun yi aiki da kuka haɗa da haɗa. Za mu ci gaba da ganin duk wani abun da ya kamata a yi na ci gaban mu ne zagon da mun jawo ku an da ku. Sannan kuma da ƙarshe muna jinjina ga shi a Honorable Musa Zubairu na Sauran Mai Layi, domin ganin cewa wannan aiki da kuka yi ba aiki ko ne ku kaɗai wa sauran ku, gudunmawar shi ce da kuma taimakon da ya ba ku, shi ya nuna cewa lallai yana riƙe da ku hannu biyu, kuma shi na cewa yana shirye ganin shi ma ya kawo ci gaban matasa a wannan jiha. Da fata Allah ya shige mana gaba, Allah ya shi mana jagora, Allah ya gwada mana mun dawo mun yi murna komawa mu da gwamnati sama.
Ya yi ɗan takaitaccen jawabi kamin wannan. A rawar da 'yan social media ke takawa a wajen hidimomi na siyasa da kawo ci gaba a wannan ƙasa, ina ganin bayyane take a kowa. Tun ba komai, irin gudunmuwar da suke kawowa wajen ayyuka wanda ya kamata gwamnatoci su gudanar na raya ƙasa, ina ganin wani abun yabawa ne. Alhamdulillahi, lokacin da aka yi wannan haɗewa, aka yi sulhu tsakanin Shehi Da mai girma gwamna muka shiga cikin wannan tafiya, dukkanin ƙungiyoyi na marubuta na wannan tafiya na gehen mai girma tsohon gwamna suka ga ya dace su zo domin a yi wannan tafiya tare da su. Alhamdulillahi, abinda suka fara yi tun daga lokacin da aka zo aka haɗe zuwa yanzu wani abin yabawa ne. Kuma shi kan shi mai girma gwamna yana ganin yana mai da buki a hankali a hankali. Sati 2 da suka gabata na ga mai girma gwamna lokacin da 'yan ƙungiyar marubuta na mai girma tsohon gwamna suka kai mashi ziyara, ya ba su mukamai na SA SA har guda 30. To yana ganin ya sha faɗi daga tarurrukan da muka yi wanda muke zaune tare da shi cewa shi manufar shi shine marubuta na social media su ɗaga daga wannan daraja, su tashi daga yara marubuta waɗanda ke kambama 'yan siyasa, su ma ya zan su ake kambamawa. Daga girman da 'yan siyasa suke samu, su ma ya zama za su iya samun wannan girma. Kuma alhamdulillah, abin da aka yi shine ƙoƙari a taimaka ma waɗannan yara ta hannun ba su aiki, wanda idan wata ya ƙare mutum zai iya samun wani abin hidima saboda ya samu ya natsu tare da iyalan shi. Kuma muna fatan irin wannan ba da mukamai zai ci gaba, ba wai kuma zai tsaya ga SA ko SA SA ba. A wannan mukamai muna fatan mu gansu sun gangaro ga DG, sun gangaro ga permanent commissioners, sun gangaro ga commissioners, tun da matasa ne dukkaninsu masu ilimi. Lokaci ya da za mu ga wannan. Ina ganin daga cikinsu akwai matashi guda a nan wanda na ji an yi mashi kwamishina a hukumar alhazai ta ƙasa, a hukumar alhazai reshen jihar Zamfara, Alhaji Abdullahi Dan Azumi, haka ne ko? Muna taya ka murna. Shi ma a kwanan baya na ga ya gudanar da walima irin wannan domin jin daɗin abin da aka yi mashi na karramawa. Tun lokacin da muka ce za mu bi wannan tafiya, tsakani da Allah muka yadda za mu bi ta, saboda mutane da yawa suna tunanin anya wannan tafiya ana iya yin ta da irin su Musa Zubairu, ana iya yin ta da su Dan Maliki wanda aka kai gidan yari, amma muka ce za mu haƙura mu zo mu bi wannan tafiya. Mai shanu ba ka son yi magana gidan yari. Don haka Hello. Don haka yana ganin sulhu abinda ake so a yafe ma juna. Mai girma gwamna, a muke da yafiya, mun riga mun yafe. Mai girma gwamna ya tara mu kuma ya roƙe mu cewa a yahe ma juna saboda ai wannan tafiya guda ko ba komai. Ni dai musamman na fito daga ƙaramar hukumar mulki ɗaya da mai girma gwamna, kuma an yi an yi ana lallashin mu muka turje. Amma dai da yake lokaci ya yi wanda muke hidiman nan saboda shi ya neme mu, ko mun zo mun bi wannan tafiya tsakaninmu da Allah. Ina ganin masu bin sha'anin social media a cikin wannan jiha ko kuma masu sauraron rediyo, ina ganin da yawa sun samu labarin wata ƙungiya da muka kafa wadda muka samu suna Matawalle and Shehi Amalgamated Support Mobilization Group. Aikin wannan ƙungiya shine neman mu mai girma Matawalle jama'a, neman mu mai girma Shehi jama'a, kuma da mara masu domin su ga an cin magaci wajen ƙoƙarin cin zaɓe na 2023 in Allah ya so ya yarda. Don haka wannan ƙungiya muna gayyata kowa da kowa cikinta, kuma ina jin mafi yawancin ku a nan mambobi ne na wannan ƙungiya. Mai shanu, inda ba a sa ka ba za mu samu wurin da muka soka ka. Don haka abinda muke nema shine haɗin kan ku, musamman da yake sakataren jam'iyya yana nan. Duk hidimar da za mu yi, a ɗauke mu mutane waɗanda suka zo da zuciya ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗai.
Inda aka samu abun rabo, abun da muke fata shine a ba mu 50-50, ku ɗauki 50, mu ɗauki 50. Ina ganin an yi wannan, to za a ƙara mu wannan tafiya ƙarfi. Ko duk tarurrukan da muke yi da Matawalle, tun lokacin da muka fara haɗuwa da shi, ni na sha gaya mushi cewa ita siyasa abin da ake so a buɗe ƙofa, a tattauna da mutane, kuma inda ya kamata a taimaka musu. Wannan sati lokacin da ya shigo a cikin wannan jiha, abin da muka ga an yi, an buɗe ƙofar gidan gwamna, ana tattaunawa da mutane, ana yi musu alherai, ana karɓar 'yan wanka. Ina ganin abin da ya kamata a yi kenan tun daga yanzu har lokacin da aka kai ga zaɓe, Allah ya so yadda. Wannan sako ne da za mu ƙara jaddada ma mai girma sakataren jam'iyya. Mai girma gwamna dole ya buɗe ƙofofin shi na saduwa da mutane, na ganin jama'a, na taimakon su inda ya kamata, inda ake yi kuma a ƙara. Alhamdulillah, lokacin da na ji an kafa wani kwamiti wanda na ji an ce ni ma ina ciki, na ba da tallafi na mutum 50-50 daga kowace mazaɓa na naira 10,000 10,000. Da farko aka ce an ba da mutum 30-30, daga baya muka ji an ce an ƙara shi, an mai da shi zuwa mutum 50-50. Abinda muke fata, kamin wannan kwamiti ya ƙare, a mai da tallafin nan zuwa mutum 100-100 kowace mazaɓa. Kuma alhamdulillah, tun da dukkanin mu da ke cikin wannan kwamiti akwai mafi yawancin mu a wannan wuri, za mu ƙara jaddada wannan buƙata ga mai girma gwamna cewa a kowane wata abin da muke buƙata shine idan gwamna ya ba da 100 a wannan wata, idan wani wata ya zo, mai girma gwamna ya maishe su 200. Ina ganin da wannan, duk wanda yake bukatan wani tallafi ko taimako a zai kai gare shi kamar yadda ya kamata. Na ga wasu suna rubutu cewa ana wannan don siyasa. To dama ita siyasa abin da ake buƙata shine a kawo ci gaba kusa ga jama'a. Kuma wannan tsari an daɗe ana yin shi, illa yanzu za a ƙara jaddada shi, inda wannan tsari bai kai ba ya kai, domin wannan al'amari ya isa ga kowa. Alhamdulillah, ko satin nan mai shigowa na ji mai girma minista ta jin kai za ta shigo a wannan jiha domin ita ma ta kaddamar da irin waɗannan tallafi da taimako ga mutane a cikin wannan jiha, in Allah ya so yadda. Don haka ina ƙara jaddada godiyata da aka samu lokaci aka gayyace ni, kuma na zo na yi wannan ɗan tsokaci. Abin da ke ƙara tabbatar maku shine ba za mu gajiya ba wajen ba mai girma gwamnan shawara inda ya kamata a bashi, kuma ba za mu gajiya ba wajen ƙoƙarin ganin cewa duk inda aiki ya kamata a kai shi na taimako, ko na raya gari, ko na raya ƙasa, ko na raya al'umma, ko na ɗaukar mutane aiki a cikin wannan gwamnati, domin ba da shawarwari domin a ga an yi wannan cikin nasara in Allah ya so ya yadda. Mai girma sakataren jam'iyya, ina ƙara kira gare ku da cewa irin waɗannan ƙungiyoyi da ake kafawa, za a ga da yawa ana kafa su kamin zaɓe, kuma ana yi ne saboda tallafar tafiyan wannan domin cimma nasara a cikin wannan tafiya. Ubangiji Allah ya taimaki wannan ƙungiya, kuma ya taimaki sauran ƙungiyoyi na social media waɗanda za su taimaka ma wannan tafiya in Allah ya so ya yadda. A nan inda muke, zan jaddada godiya ta ga wani matashi wanda tun lokacin da muka kafa ƙungiyarmu ta Amalgamated Mobilization Group, shine Yoba, ya ba wannan ƙungiya ta mu gida wadda za mu dinga gudanar da al'amuranmu. Don haka muna godiya ga wannan aiki na taimako da ake wannan ƙungiya. Muna fatan yana waɗannan taimakekeniya za su ci gaba da zuwa ga ƙungiyoyi na raya ƙasa da ci gaba da kuma masu faɗakar da al'umma akan shirarwan gwamnati. Na gode, Allah ya saka da alheri.
Alhaji Musa Zubairu ga Magaji ƙarfe maganin kira. Masu girma iyayen gidanmu, dattawa, shugabannin mata, matasa, assalamu alaikum. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wata'ala kamar yadda muka ga wannan haɗaka, kamar shugabannin mu da faɗi, wanda mu muna cikin wa'anda muka tabbatar da sulhu alkhairi ne.
Domin muna nesa, yanzu mai daraja gwamna ya jawo mu zo cikin gwamnati. Muna godiya ga Allah ga wannan. Sakona na musamman ga wannan shugaba shine wannan ƙungiya ta media crew, muna son ta kirkiro wata ƙungiya wadda ba ta media ba, ta matasa waɗanda za mu shiga gida-gida, sako-sako, mu da ke karkara, domin mu faɗakar da mutane irin muhimmancin mai daraja gwamna. Mai girma Garkuwar Birnin Magaji, muna ni ya tsofan yaron kare a kan hukumar mulkin Bungudu lokacin da muka yi mass volunteer tun muna yan yara, ka koya mana jaruntaka wanda yanzu in ba jaruntaka muka da hankalin mu zai kwanta ba. Ina tabbata maka akwai yaron ka guda da ka tasa zannan Bungudu ko an sahabban shi wanda a koyo shi jaruntaka ke gaban makarar hukumar mulkin Bungudu. Saboda muna cikin wannan uzuri da muke ciki a yanzu, Bungudu mun buɗe gida-gida, ƙofa-ƙofa. Mai girma zanna da shugaban jam'iyyar APC Kabiru Dan Kulu, wannan yanzu haka ana can ana jira na domin mu ci gaba da aiki. A madadin wannan tafiya, ni kaina babban mataimaki na musamman ga mai daraja gwamna, na ba wannan ƙungiya ta media ₦50,000 a kan zai same da an so. Wasu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A yan uwana yan social media mahalarta wannan taro a ƙarshen wannan ƙungiya da dukkan sauran mahalarta wannan taron, maza da mata, ina ma junan musulama ta addinin Musulunci. So jawabi na zai ƙunshi abubuwa guda huɗu a taƙaice, kamar yadda an ka ce mani cikin minti 2. Abu na farko da zai magana a kan shi ne irin wannan taro yau da ake gudanarwa a wannan wuri, wanda yau dukkan wani ɗan siyasa da ake da shi a jihar Zamfara yau kusan akwai hannun shi dumu-dumu a cikin wannan taron, inda shekara 10 da sun ka wuce irin wannan taron idan za ka shirya shi a jihar Zamfara, sai dai 'yan social media su shirya shi a cikin aljihunsu. So amma yau alhamdulillah, saboda bunƙasa wannan sabga tamu, yau an waye gari maimakon a ce su ɗan social media su ke ɗaukar irin wannan al'amari a ƙashin kawunan su da aljihunsu, yau 'yan siyasar da muke mai hidima su ne ke ɗaukar irin waɗannan al'amura a ƙashin kansu. So wannan yana ɗaya daga cikin manyan-manyan a ci gaba da aka samu ƙarƙashin wannan hulɗar. Abu na biyu shine dole ne in yi jinjina ta musamman da wasu zaratan 'yan social media waɗanda su ne as-sabiquna al-awwaluna, waɗanda sun ka assasa siyasar social media a jihar Zamfara, wadda duk wani ɗan social media da duk wata ƙungiyar social media a kan dugadugansu da ƙawafunsu sun ka taso, sun ka asasa har sun ka zama abin da sun ka zama. Na ɗaya ɗinsu akwai wasu daga cikinsu, na misali Ukashatu Abubakar Gusau, akwai Shamsu Kasida, akwai Aminu Abdulsalam, akwai Balarabe S Aliyu, duk ba su nan, akwai Shafi'u Bala Gusau, akwai Mahi Bello Gusau. Waɗannan da su muka assasa siyasar social media a jihar Zamfara, waɗanda ba alfahari ba ko yabo, duk wata ƙungiya yau da aka ce ƙungiyar social media ko ɗan social media ne, yau a ƙarƙashin zufansu da ƙoƙarinsu yau Allah ya kai wannan harkar inda ta kai a yau, har ake ji a ƙarshen ta a ƙarƙashin siyasa, har wata ɗaukaka da daraja da kowa ya samu a cikin ta yau yake alfahari da ita ƙarƙashin wannan. Na faɗi wannan ba don goranta ma kowa ba, sai don jinjina wasu akan wannan namijin ƙoƙari da an kai da Allah ya sa wannan sabga ta kawo a wannan matsayi. Mataki na uku shine jinjina ma wasu 'yan siyasa akan irin gudunmawar da sun ka ba wannan hulɗar. Misali, a nan ɗaya daga cikin wanda suke a nan halarce shine tsohon shugaban matasan jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Alhaji Abdullahi Sani Ɗan Azumi. Shine ɗan siyasa na farko a jihar Zamfara wanda ya jagorance mu, ya shiga gaba, ya nemo ma 'yan social media allowances, an ka ba su standing order na allowances na ₦500,000 a duk wata, zamanin gwamnatin tsohon gwamna Honorable Abdulaziz Yari Abubakar Shatima Mafara, har inda 'yan social media akalla 50 zuwa 56 a lokacin suke cin gajiyar wannan allowances. So wajibin ne mu jinjina maka akan ba mu mance da wannan gudunmawa taka ba, ba mu mance da wannan ƙoƙari naka ba, ba mu mance da wannan juhudi naka ba, ganin cewa a lokacin da 'yan social media aka masa kara zube, ba su da wata hanya inda taro kwabo ka shigo su, kaga ya kamata a ce ka nemo musu wani abu wanda za su dinga amfana su, su ji cewa a cikin ransu cewa da su ake tafiya a gwamnati tare da kai. Dole ne in yi godiya ga tsohon shugaban ma'aikata A fadar gwamnati a wancan lokacin, Injiniya Abdulkarim Tsafe, da kuma tsohon babban sakatare a fadar gwamnatin jihar Zamfara a wancan lokacin, Alhaji Sa'adu Faruk, wanda suna ɗaya daga cikin da sun ka mara ma baya ganin cewa wannan lokaci ya zama lokaci karo na farko da 'yan social media sun ka fara cin gajiyar allowances a gwamnatance, kafin a kawo mataki yanzu da ake ɗauka political appointment ana ba 'yan social media. Abu na gaba shine, abu na ƙarshe shine abin da ya shafi sulhu. Wata rana ana wani shiri na musamman kai tsaye da mai gidana, jagora na, Malam Ibrahim Wakala, a gidan rediyon Zamfara, yake ba mai girma gwamna shawarar cewa ɗaya daga cikin matakai na siyasa da yake son ba shawara a kan shine gabar siyasa ta yawa tsakanin al'ummar jihar Zamfara sanadiyyar abubuwa mara daɗi suka faru a siyasar 2019. So yana ba shi shawara, ɗaya daga cikin matakan siyasa da ɗauka, wannan gabar ya kamata ɗauki matakan rage tsananinta a cikin al'ummar jihar Zamfara, ta yawa. So sai ga Allah cikin iko da iyawa ta yi ɗan bari in cikin Allah da iko da iyawa ta Allah ya kawo sanadiyar wannan sulhun. Ni in particular, misali, tsohon shugaban karamar hukumar mulki ta Gusau, Injiniya Babangida Abdullahi, yana ɗaya daga cikin mutanen da wallahi ko son ganin su ba ni a cikin mutanen siyasar tsohon gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Abdulaziz Yari Abubakar. Amma yau sanadiyyar sulhu yana ɗaya daga cikin mutanen da da yawa ma daga cikin mutanen da ke cikin gwamnati, alaƙa ta da ke tsakanin shi a yau ta fi ma da yawa daga cikin mutanen da muke cikin gwamnati da su a yau, sanadiyyar sulhun da mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya asasa a jihar Zamfara, wanda wannan ya kawo ƙarshen da yawa daga cikin gaba da rashin son juna tsakanin al'ummar jihar Zamfara. So a madadin ni kaina da aka bada wannan dama in gabatar da jawabi, da ita wannan ƙungiya, da dukkan yan uwana social media ke wannan, ina godiya da wannan dama da aka bamu. Allah saka wa kowa da alheri. Allah sa a watsa wannan taro lafiya. Matsaloli ke addaba mu jihar Zamfara, rashin zaman tsaro, Ubangiji Allah shi kawo mu da su. Haza wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan sulhu da aka yi a jihar Zamfara, wanda kusan ya zama mana sanadiyar samun zaman lafiya a jihar Zamfara. Kowa ya sani a lokutan baya rikitan siyasa sun yawa a wannan jihar tamu ta Zamfara, amma sanadiyar wannan sulhu da aka yi, yau gashi an waye gari an yi primary election lafiya kuma an ƙare lafiya, sanadiyar sulhu da ainihin mai girma gwamna na yanzu da kuma ainihin mai girma tsohon gwamna. Akan wannan muna jinjina gare su, muna godiya gare su. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Abu na biyu shine, a hakikanin gaskiya, ainihin wannan ƙungiya da suka hada wannan walima, kusan mu suka karrama Zamfara State APC Social Media Group, saboda Honorable Musa Zubairu Nasarawa Mai Layi shine uba kuma shine jigo na wannan ƙungiya. Dukkanin nasarorin da muka samu, tun daga ainihin haɗuwa da mai girma gwamna har alkawalin da mai girma gwamna ya muna na bamu SA guda 15 ƙanana da kuma SSA manya guda 15, 30 kenan. Honorable Musa Zubairu Nasarawa Mai Layi yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi tsaye-tsayen daka wannan alkawali aka cika shi. Kuma yanzu haka maganar da nake yi da ku, dukkanin waɗanda suka samu waɗannan mukamai sun riga sun anshi takardunsu na kama aiki. Bisa ga wannan muna godiya, kwamanda, Allah ya saka maka da alkhairi. Haka zalika muna ƙara godiya ga ainihin ita ainihin uwar jam'iyyar APC ta ƙasa ta jihar Zamfara, ƙarƙashin jagorancin Honorable Tukur a kan ainihin ƙoƙarin da ya muna na ganin cewar ya yi tsaye na cewar wannan ƙungiya a matsayinta na ƙungiya ta jam'iyya ya taimake ta domin samun gudanar da ayyukanta, wanda daga cikin gudunmuwar da muka samu a jam'iyyance, Honorable Tukur Dan Fulani ya ba mu gudunmuwar kuɗi naira miliyan 1 domin gabatar da waɗannan ayyuka namu. Muna fatar Allah ya saka ma jam'iyya da alkhairi. Sai saƙon da nake so in isar ga ainihin ita uwar jam'iyyar APC: akwai ranar 30 ga watan Disamba, wanda ita ce ranar da za a miƙa sunayen polling agent na kowace rumfa da muke da ita a jihar Zamfara. So ina kira ga ainihin uwar jam'iyyar APC ta jihar Zamfara, Akan ta yi nazari sosai wajen sunayen waɗanda za ta bayar, ya kasance ta ba da mutane masu amana. Abu na biyu, ina so in yi kira ga ainihin uwar jam'iyyar APC ta jihar Zamfara akan duk wurin da duk wata rumfa da za a ba da ainihin polling agent, so muna so a yi attaching ɗinsu da mutanen mu 'yan social media na jihar Zamfara, domin wannan zai taimaki mai girma gwamna, kuma zai taimaki wannan tafiya da ake a kai. Abu na ƙarshe, ina mai ƙara godiya ga ainihin uban ƙungiyar APC Social Media Crew, Commander Honorable Musa Zubairu Nasara Mai Layi, da kuma ainihin waɗanda suka yi bayanai a gaba, tun daga shugaban matasa, tsohon shugaban matasa, da ainihin a tsohon kwamishina Honorable Dan Malikin Gidan Goga. Duka suna ba mu shawarwari ƙwarai da gaske domin ci gaban tafiyar da muke yi, domin kuma ƙara tabbatar da nasarar mai girma gwamna. Ina ƙara jinjina ga ainihin 'yan social media akan irin yadda suka jajirce domin tabbatar da kariya ga ainihin shi mai girma gwamna. Kowa ya sani mai girma gwamna ya karrama matasan jihar Zamfara, ya taimaki matasan jihar Zamfara. Kusan duk Najeriya yanzu kamar da shi ake koyi. Dan akwai wani abu da ya yi wanda ya bar tarihi, lokacin da ya ba da hutu na mako ɗaya akan dukkanin wanda bai mallaki PVC bai je ya mallaka. Ina ga yana yin wannan, Gwamna Zulum na jihar Borno shi ma ya koyi da shi akan wannan. So wannan abun jinjina ne, abun yabawa ne. Allah ya taimaki mai girma gwamna, Allah ya taimake mu, ya sa a ƙara da lafiya. Wasu
Kwamanda, uban tafiya, ɗan siyasa mai hankuri, mai juriya, mai taimakon al'umma, ba kuma tun yau, tun inda an ka hito tun 1999, kowa ya sani Alhaji Musa Zubairu Nasarawa Mai Layi, wata wannan an ka kira maganin ƙarfi, mutum ne wanda a riƙe al'umma ta yi, manya da ƙanana. To alhamdulillahi, muna godiya ga mai girma gwamna da irin damar da ya bashi. Muna kuma ƙara kira ga mai girma gwamna da ya ƙara bashi gudunmuwa, don mutum ne wanda shi abu ne na al'umma. Idan ya samu, al'umma sun samu, ko ba ɓoye yake ba, kuma bai ɓoyo. Sannan ina ƙara jaddada godiyar mu zuwa ga mai girma gwamna bisa ga mu ma karamcin da ya mana na ba mu kamfanona na yeko, kuma muna nan muna zartar da abubuwan nan yadda ya kamata. Ni kenan yanzu haka ya ban kamfani da mutum 100 bayana, wanda kuma har an ware min albashi, kuma na ware biyan kowa duk yadda ya kamata. Da haka wannan gwamnati gwamnatin matasa ce. Kowa ya sani ba a taɓa gwamnati ba tun 1999 up to date wadda an ka ɗauko matasa an ka ba su dama kuma aka ƙarfafa masu gwiwa domin su gano cewa lallai su ne ƙashin bayan ta kowane al'amari. Don haka muna ƙara kira ga mai girma gwamna, wannan uban tahiya na wannan kwamiti da an ka zo an ka zauna an ka wannan taro, Matawalla an ka Musa Zubairu, muna kira don Allah don Annabi a ƙara riƙe mana shi, kuma a ƙara ba shi goyon baya, kuma a ƙara ba shi haɗin kai, kuma duk damar da ta zo ta siyasa a ba shi ita, domin ni idan an ka ba shi dama, wallahi tallahi mai girma gwamna ka kwanta kai bacci, saboda kai ka san cewa ka yi dangane ka huta. Don idan Musa ya samu dama, wallahi tallahi gwamna ka kwanta kai bacci, babu wani wanda ka iya zuwa ya jayayya, ba wai Nasarawa Mai Layi ba ko Birnin Magaji. Musa ya haɗa jihar Zamfara gaba ɗaya. Dan siyasa ne wanda 14 local government babu inda alherin shi bai kawo ba. Ni na wurin ba sai na tsaya na ta dogon bayani akan irin alheran shi wanda na amfana gare shi ba, sanadiyya ta ma ni gidi ne gidan da muke cikin yanzu. Don haka alhamdulillahi, Allah ka ƙara saka mai da alheri, kuma Allah saka mai girma gwamna da alheri. Mu kuma mai girma gwamna muna ƙara jaddada godiya mu zuwa gare ka bisa ga damar da ka bamu na ɗaukar mutum 100 100 ƙarƙashin mu, kuma mun zo mun ɗauka, an yi aiki, ana biyan su, kuma muna wata Ubangiji Allah ka nuna mana wannan abu ya ɗaure. Bisalam.
Ba ji ansa ba, ina matasan namu? APC! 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 Zamfara! Zamfara! Wani kun ce ba da ya Zamfara! Zamfara! أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma
Honorable Musa Zubairu Nasara Mai Layi, ƙirya maganin ƙarhe, ƙarhe maganin ƙirya, wanda shi ne shugaban wannan taro, mai gidana shugaban jam'iyya wanda sakataren jam'iyya ke wakilta wannan wuri, mai girma welfare secretary da dukkan shugabannin da ke wannan wuri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. A yan uwana yan gwagwarmaya, matasa, yan social media da dukkan mutanen da ke wannan wuri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Kamar yadda aka yi, an yi jawabai da yawa a wannan wuri. An kira ni a madadin matsayina na publicity secretary na jam'iyyar APC domin in gabatar da takaitaccen jawabi a wannan wuri. Da farko zai yi jinjina ga dukkan matasanmu, musamman 'yan social media wanda suka tara wannan taro kuma domin nuna goyon baya da girmamawa ga mai girma gwamna Honorable Dr. Bello Matawallen Maradun, da yin godiya bisa karrama Honorable Musa Zubairu da wannan mukami da Allah Subhanahu Ta'ala ya bashi. Kamar yadda aka sani, social media mutane sun ɗauke ta matsayi daban-daban, mataki daban-daban. So kamar yadda kuka sani, kira na ga dukkan matasa, musamman waɗanda ke social media, su ɗauki issue na social media ya ma wuce bagire na siyasa. Social media ta yi encompassing duk wani abu na rayuwar ɗan adam baya ga siyasa gaba ɗaya, domin hanya ce ta sadarwa, ko ka sadar da alkhairi ko ka sadar da sharri. So duk wanda zai yi rubutu ya fara kiyayewa, ya gane idan ya rubutu me fa'ida shi, ya juya shi. Kada ka yi rubutun da zai ƙone garinka, kada ka yi rubutun da zai rusa tattalin arzikinka, kada ka yi rubutun da zai rusa zaman lafiyarka, kada ka yi rubutun da zai rusa iliminka, kada ka yi rubutun da zai rusa jam'iyyarka ko al'ummarka. So wannan shine ƙalubale da ya kamata dukkan matasanmu waɗanda ke social media mu ba muhimmanci dukkan rubutun da za mu yi. Wannan rubutu, musamman yanzu abin da muke tunkara shine tunkara siyasa. Ya za mu yi mu ilmantar da al'umma kan shirye-shirye da tsarurrukan gwamnati da kuma da za a yi al'umma su karɓa? So kada mu zama cikin wawayen masoya. Abinda ake cewa wawan masoyi a rubutu ko wawan masoyi a harkar yada labarai, ka yi abin da zai jawo ɓaci ga wanda kake talla ko kuma wanda kake son ka tallata, ka zagi wani don biyan buƙatarka. Ka tsaya ka yi issue based abin da ya kamata ka yi, ka tallata naka. Wanda ya zage ka, ba zagi za ka maida mashi kai tsaye ba, sai ka zagaya, ka zagaya, ka zagaya, ka yi rubutu inda rubutun naka zai je a conclusion sai gane lalle abin da ya ba daidai ba ne, don ka zage shi zagin da ya fi nashi. Amma zagi a ɗebi kalamai mummuna mara kyau, to ba daidai ba ne ga 'yan uwana 'yan gwagwarmaya matasa. Wannan yana da kyau a kiyaye, a diba. Mu a jam'iyyance, duk maganganun da aka yi na sulhu, mu jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin Honorable Tukur Umar Ɗan Fulani, mu muka fi kowa karɓar sulhun da aka yi 100%, domin a jam'iyyance ba mu da ɓangare. Su Ukashatu shaida ne, duk wani wanda ke nan, wanda ke wani ɓangare, wanda ya shigo jam'iyyar APC, da ɗaya rana ba mu taɓa zuwa muka ce wani ba ɗan jam'iyya ba ne, domin mun riga mun zama abu ɗaya, ba mu da gehe, ba mu da ɓangare. Kuma abin da mai girma gwamna Honorable Dr. Bello Matawallen Maradun ya yi, abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ne ke so.
Lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su Sayyidina Umar suka shiga addinin Musulunci, ya ce dukansu sun zama ɗaya, babu bambanci. Jam'iyyar APC a jihar Zamfara, duk wanda ka ji ya ce maka yana da ɓangare ko wani abu, to shi ke da ɓangare, amma ba shugabannin da suka yi sulhu ba a kansu. Shi mai girma Honorable Dr. Bello Matawallen Maradun, mai girma Honorable Dr. Abdulaziz Yari, Distinguished Senator Kabiru Marafa da dukkan shugabanni sun yadda abu ɗaya suke yi a koda yaushe, ba bambanci. Matasanmu a tallata wannan abu, a inganta shi domin samun nasarar jam'iyya a dukkan matakai. Daga ƙarshe ina son in gyara ga ɗan uwana kuma wato IBG. Ba tsari na social media a jihar Zamfara ya tsallake wasu, ya yi tsallake kuma saboda ƙilan al'umma sun yawa, ko kuma kasan matsayi an matsa mashi ne sauri ya gama jawabin da yake. Idan wanda ya jawabi a social media a jihar Zamfara bai tuna mutum biyar ba ya ce su assasa ta a jihar Zamfara, to ya yi mantuwa. Akwai Sayyadi Al'ami yana na cikin garin Gusau, akwai Bukar Mada yana a garin Mada, akwai Salisu Sabo Tsafe, akwai Lawal Tsafe, akwai ni kaina da kuma wasu. Mu ne mutane bakwai a jihar Zamfara da muka assasa social media a jihar Zamfara. Sannan mu duk waɗanda suka yi social media muna alfahari da ku, tun daga shi IBG, Muhammad Lawal, Ukashatu da dukkan saura, domin tsakani da Allah tubalin da kuke a kai ba ku jaye ga abin da muka asasa social media a jihar Zamfara a kanta ba. Domin babu wani wanda muke gani ya fito ya yi zagi, sai dai wajen rubutun shi ka gane cewa lallai abin da kai ba daidai ba ne, ya aza ka akan layi. Mai girma gwamna, muna mashi godiya, muna mai girma gwamna godiya bisa ƙarfafa matasa da ya yi a wannan jiha, domin kashi 85 na cikin mukaman da ya bayar a gwamnatinsa dukkansu matasa ne. Idan ka diba tun daga majalisar dokoki ta jiha, ta zo kwamishinoni, ta zo masu bayi shawara, ta zo manyan daraktoci, aka zo SSA da SA da dukkan wasu shugabanni, mai girma gwamna ya ba matasa. Ko mai girma gwamna, muna godiya. Allah Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya saka maka da alkhairi. Wannan dashe da ya yi kamar abin da aka yi ne a 1999, inda mai girma Yarima ya rene su gaba ɗayansu, aka zo aka samu gwamna uku a ciki. Ko muna fata waɗannan matasa a samu gwamnoni, a samu sanatoci, a samu 'yan majalisar tarayya, dukkan shugabanni. Da fatar Allah ya ba mu nasara, ya iya muna, ya shige muna gaba. Malam Aminu ya matsa man, akwai bayanai da yawa, to amma dai zan sauka wannan wuri.
Kuma sulhu alheri ne, sulhu alheri ne, saboda wani ka shekara ya kai 10 bai ganka ba, baka gan shi ba, ga ka gashi kuma ya kyautata maka, ka sani ya sani, amma saboda ka ce za ka yi siyasa kuma ga ɓangaren da kake, to don haka nan ka kama kanka, ba don ba ka son shi ba, ba don bai son ka ba. Saboda haka nan kuma ku duba ku gani, ni na ga nasara ga hanyar wanga nasara na sulhu ɗin ga. Duk inda ka ga matasa maza da mata, saboda mata da maza su ne siyasa. Saboda mace ita ce tana yi, na tabbata tana yi, kuma mace ita ce ba ta yi, ba ta yi. Kuma komi tsohon mace tana iya ta tafi gaban runwa ta sa ɗamara ko hijabi ta ƙara kunkurinta da baki wanda duk ya ce ta ce markule. Saboda haka na Allah da gwamnanmu da 'yan majalisunmu da duk hakan suna wanda an duka cikin wanga tahiya, Allah ya kai kowa ga gaci. Allah kahin 12 na rana, Allah duk wanda a cikin tahiyar ga ya haye. Allah ka mayan mana da alheri, alheri, sulhu alheri. Allah ka iya mana, ka iya mana, ka riƙa mana don girman Alƙur'ani. Assalamu alaikum.
Yawa.
Su zo domin su rako mashi Musa Zubairu baya ya karɓi wannan abu.
Kai kai.
Wanda za su karrama ya kamata su fito daga gaba. Kada mutane su tare, kada da kun tare shi. Shi muke buƙata ne domin shi za a karrama. Ba hau daga sama. Na wanda za su karrama. So bismillah.
Allah ya rahama da jin ƙai, tsira da aminci su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zan yi amfani da wannan dama domin in ƙara tabbatar da wannan takarda ta zaman dattijo ta zaman shi wannan ƙungiya, jagoran wannan ƙungiya, ubanmu, maji kukanmu, Alhaji Musa. Ranka shi daɗe, wannan takarda an ƙaddamar da ita ne zuwa gare ka a matsayinka na uban ƙungiyarmu mai hidima ga wannan ƙungiya. Allah Ubangiji ya taya ka riko, Ubangiji Allah ya shirƙa maka inda baka iya kaiwa, Allah tabbatar da alkhairi a cikin jagoranci. Sannan kuma zan yi amfani da wannan dama in gabatar da wata gift, wata kyauta zuwa gare ka a bisa karrama da mutunta da muke yi ma wannan ƙungiya.
Babanmu ne.
Kuma again. Sai ku dan gyara. Eh, Allah ta muke ka. Ai su wakilce mu.
So yayi, muna godiya. So kawo na sakataren jam'iyya, ga mana tsaye yayi. Na sakataren jam'iyya. A kawo kyautar sakataren jam'iyya. Shi ne yayi. A yi sauri a kawo da Allah.
Kai ka ɗauke ta.
Muƙaddashin shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Alhaji Tukur Umar Dan Fulani Mai Katako Gusau, wanda sakataren jam'iyya yake wakilta a wannan wuri, dattijo Alhaji Ibrahim Umar Dan Malikin Birnin Magaji, yana amfani da wannan dama in miƙa maka wannan kundi na ƙungiyarmu. Wannan kundi a cikin shi akwai tsare-tsaren wannan ƙungiya. Bayan tsare-tsaren wannan ƙungiya, akwai plan na wannan ƙungiya da ayyukanta waɗanda ta yi da kuma waɗanda take kan yi. Muna roƙo da a duba shi, idan da gyara a gyara muna, kuma muna jiran feedback naka, Excellency. Muna godiya.
A da Allah kowa ya koma ya zauna. Kowa ya koma ya zauna.
Mai girma shugaban jam'iyya na jihar Zamfara na APC, Alhaji Tukur Ɗan Fulani Mai Katako, wanda babana ɗan malikin Birnin Magaji Alhaji Ibrahim Umar ke wakilta, mai girma sakataren watsa labarai na jam'iyyar APC Alhaji Yusuf Idris, mai girma welfare officer, ɗan takarar ɗan majalisa, sauran abokanina waɗanda ke high table, masu girma shugabanni na ƙungiyoyi kala-kala na tallata gwamnatin Dr. Bello Matawalle, ma'ana 'yan social media tare da membobinsu, shugaban wannan ƙungiya na MZ Belmat Media Team, shugaban mata wadda ake wakilta, shugaban matasa, sauran mutane da ban iya in ambace su ba saboda lokaci, ina maku fata alheri da kuma sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum. A jama'a, yau ina tattare da farin ciki mai ɗimbin yawa ganin yau Lahadi wasu matasa cikin matasa da ake da su masu hidima ta social media sun ƙirƙiri wata ƙungiya da sunana da sunan mai daraja gwamna, kuma a yau suke karrama mu ko kuma suke tabbatar da
Mu officially na jama'a da duniya ta san mu ne shugabanninsu. Wannan ƙungiya ƙarƙashin jagorancin Comrade Abdulkarim Yusuf Adam, ba abin da zan yi sai in yi godiya bisa ga cancanta da kuka duba da ƙoƙari da ƙwazo daga kuka gaya mun har ya kai kuka sa wannan ƙungiya da sunana da sunan gwamna. Ba zan kushe ba sai na yi maku godiya da addu'a Allah ya saka muku da alheri. Dan lokacin da zan yi baya da yawa saboda mutane da yawa sun yi bayani. Godiya zan yi maku kuma in ma mai daraja gwamna Dr. Bello Matawalle Baraden ƙasar Hausa godiya bisa tunani da ya yi na ganin cewa ya dace ire-irenmu mu shigo cikin gwamnatin shi don mu kama mashi don ya aiwatar da ƙudurorinsa na ganin ya ciyar da jihar Zamfara gaba. Shi yasa muke cikin wannan gwamnati yanzu. Kuma ina son in gaya maku cewa abin da ya ƙarfafar da ni an ni karɓi wannan matsayi da gwamna ya bani, saboda bayanin da muka yi da shi, ni da shi one on one, na fahimci cewa babu abun da aka bani iyaka ya zai iya taimaki matasa. Kuma cikin wannan bayanai da muka yi, na gani zahiran a tarihin wannan jiha ta Zamfara, tun daga mai girma gwamna Sanata Yarima, mai girma Mahmud Aliyu Shinkahi, mai girma Dr. Abdulaziz Yari, babu wani daga cikinsu wanda ya kai kulawa da matasa kamar Dr. Bello. Duk siyasar da babu matasa ciki, duk siyasar da babu kulawa ga matasa, to tana da rauni. Ina son in muku albishir cewa mai girma gwamna Dr. Bello Matawalle, insha Allah zai ci zaɓe da yarda Allah. Muna cikin sahabban siyasar jihar Zamfara, muna iya karanta ta, muna iya duba ta, muna iya hangowa, muna iya leƙowa mu gano inda nasara. Wannan layi da muke layi ne wanda zai kai wuta da yadda Allah. Saboda haka wanda ke ɗarɗar, wanda ke tanbaba, wanda ke wani tunani, wanda ke wani shakku, ya dawo ya bi wannan jirgi na Annabi Nuhu. Ina so in tabbatar muku da cewa da yadda Allah mai kowa mai komai, wannan zaɓe na 2027 za ku gaya mun cewa na faɗi wannan magana a wannan wuri, cewa da yadda Allah Dr. Bello Matawalle da duk sauran masu takara, sanatocin guda uku da House of Representatives guda bakwai da kuma 'yan majalisa guda 24, insha Allahu za mu lashe wannan zaɓe ba tare da wani kuɗi ba. A takaicen takaitawa, na gode muku ƙwarai da gaske, Allah saka muku da alheri. Kuma ina son in gaya muku cewa duk wata ƙungiya mai irin wannan huska ta yada daraja mai daraja gwamna, ta yada manuhohin mai daraja gwamna, ta yada alherurukan shi, to ƙofa ta a buɗe take, zan karɓe su hannu biyu insha Allah. Ina tabbatar muku cewa an soma kenan, an fara kenan, sai abin da ya ci gaba akan ƙarfafa da wannan gwamnati, akan ciyar da ita gaba, akan ganin nasararta. Insha Allah sai Dr. Bello Matawalle da shi da duk sauran 'yan takarkari sun samu nasara kafin mu huta. Masu girma waɗanda ke high table, waɗanda suka wakilci wasu, da waɗanda suka zo ta ƙashin kansu, da waɗanda suka zo su yi mana fatan alheri, da ƙungiyoyi, shugabanninsu da mabiyansu, ina maku godiya. Kuma ina tabbatar muku cewa muna tare da ku 100%, babu haufi, babu ja da baya. In lokaci ya yi za ku gani ku da kanku. Zan yi amfani da wannan dama in gayyato mai girma sakataren jam'iyya wanda yake wakiltar ciyaman na jam'iyya, Tukur Fulani, Don ya ce wani abu kalilan don a kulle daga wannan lokaci. APC! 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 Na gode.
Da girma wannan ƙungiya ta MZ and Belmar Media Team, wato Musa Zubairu Nasarawa Mai Layi, babban birnin Magaji, yaƙin Nasarawa Mai Layi, mai girma publicity secretary, welfare secretary, ɗan takararmu na jam'iyyar APC a Zurmi da Shinkahi, Alhaji Umar Esfada, yayanmu Alhaji Sani, da sauran tsohon kwamishinoni da suke a wannan wuri, jama'a maza da mata, 'yan social media daban-daban da suke a wannan wuri, mataimakiyar shugaban jam'iyyar APC ta jiha, Hajiya Rabi'atu Bauchi, sauran jama'a da suke a wannan wuri, assalamu alaikum. Jama'a, alhaƙiƙa na yi farin ciki zuwa na wannan wuri, yadda na ga tari na 'yan midiya a wannan wuri, a yadda na ga tari na matasa gurguzunsu ga sunan a wannan wuri, kuma na ji jawabai nasu daban-daban. Alal haƙiƙa sulhu alhairi ne. A wannan sulhu da aka yi tsakanin Gwamna Bello Matawalle da abokin shi, aminin shi, His Excellency Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shatiman Mafara, aka yi da Sanata Garba Marafa, wannan sulhu ko da yaushe ka diba za ka ga cewa jam'iyyar APC ta cika kuma ta bunƙasa. Kuma wannan duk wani wanda ke wani gani-gani amma ya koma ya kwanta da ya koma baya sai ya kama kai ne. Jam'iyyar APC alal haƙiƙa kujerunta 30, kujeri 34, 35, insha Allah babu wanda za ta
Allah shi yarda mai jam'iyya. Allah shi yarda mai party.
Suna nan daram insha Allah.
Allah ka amince mai jam'iyya.
A koyaushe idan mutane suna da manufa mai kyau, sai ka ga al'amura nasu suna ta yadda ya kamata. Kowa san Gwamna Bello Matawalle ya san yana da kyakkyawan manufa masu kyau. Kowa san Gwamna Abdulaziz Yari ya san yana da kyakkyawan manufa ga rayuwa ta.
Gaskiya ne mai jam'iyya.
To waɗannan mutane guda biyu, duk wanda a jiha ga yana jin kunyarsu.
Gaskiya ne.
Yau gashi an haɗe an zama abu guda. To ina mamaki, ina mamaki, kuma zan yi mamaki a ce wata jam'iyya tana iya cin zaɓe a wannan jiha. Wasu suna maganganu daban-daban, Ana cewa a'a, wasu ba su da sulhu ba. To mu waɗannan da aka ce sun sulhu ba, har yanzu mu ba mu gane su ba. Waɗanda aka cewa ba su yi da sulhun ba ko kuma sun raba ƙafa biyu, mu mun yadda, domin jagororin nan sun yadda. Shi kuma duk wanda abai tare da mu, duk wanda bai da sulhun ba, ina sa ran ya bar jam'iyya ya koma PDP. Don haka muna miƙa godiyarmu ƙwarai da yake lokaci ya yi bisa ga wannan ƙungiya da ta karrama ɗana na kaina, Alhaji Musa Zubairu, wanda a kullum da koyaushe zan so, zan yi murna a ce muna tare wuri guda da ni da Musa Zubairu a jam'iyya guda, domin duk lokacin da muke jam'iyya daban-daban da ni da Musa Zubairu, na sani Birnin Magaji Local Government dole akwai matsala, domin Musa Zubairu ba kyalle ne ba a jam'iyya. Musa Zubairu ya wuce kyalle, zane ne na goyon talakawa, zane ne shi na goyon al'umma. Duk wanda a jihar Zamfara ya san wanda an Musa. Duk wanda a jihar Zamfara ya san wanda aka ce Musa Zubairu, domin in bai ma ba, yawa ɗan uwanka ko kuma yawa abokinka. Duk faɗin jihar ta Zamfara. Ya samu dama zamanin Mamuda, wadda wannan dama bai wargi da ita ba, ya amfani da ita, ya raya mutane, ya ba da mota, ya ba da mashin, ya ba da kujerar Makka, ya ba da gidaje, ya ba da kekuna, ya ba da kuɗi, ya ba da ƙofofi na aiki. Don hakan ga a Musa Zubairu, shigowa ka jam'iyyar APC ba ƙaramin gudunmawa ce ba ga Gwamna Bello Matawalle, domin ni na yi kowa sani jama'a da Musa yake da su a nan Gusau, matasan da Musa yake da su a nan Gusau, to ba ƙanana ba ne.
Wallahi ba mai irin su ga muna waɗanda an ka sani sanannun mu ne.
Na sani. Don haka a wannan karramawa da aka ma Musa a wannan wuri, mu aka yi ma ita, mu mutanen Birnin Magaji Local Government. Musa muna tare da shi, muna tare da Musa, Musa kuma yana tare da mu. Muna girmama Musa, Musa kuma yana girmama mu. Da hakan ga a kullum da koyaushe muna yi ma Musa Zubairu fata ta alheri, kuma muna fatar wannan kujera da yake bisa gare ta, idan muka yi nasara, Allah ya bashi wata fita, kuma Allah ya bashi wata fita. Jama'a, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. APC! APC! Nasara! Nasara! Ban ji murya mata ba. Nasara! Zamfara! Zamfara! Sai Matawalle! Sai Matawalle! Sai Matawalle! Sai Matawalle! Can bari ban je na hau ba. Eh?
Matawallen an ka ga Matawallen Maradun. Maganin gada.
Jama'a, ina muku godiya. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.